Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin ci gaban littafin Ba Santa Nake Ba, wallafar Hasina Autar Manya. Barista AA Dikko tuƙi yake cikin wata irin nutsuwa wadda a zahiri haka halittarsa take. Gaba ɗaya so yake ya ƙarasa gidan Hajja don ba ƙaramar wahala ya kwaso ba. Da ƙyar yake tuƙin ga unguwar da Hajja take mai azabar nisa daga inda ya fito. Yana tafe yana duba tsarin sauye-sauyen da aka samu a garin saboda ya ɗan jima bai shigo ba. A haka ya shigo cikin unguwar su Hajja yana tuƙi yana jan tsaki akai-akai saboda yadda wajen duk ya cika da tudu da kwari na ruwan sama da aka yi. Duk ya sanya hanyar ta yi babu kyawun gani. A hankali ya karasar da motarsa cikin layin sosai, ya ware idanu yana kallon yadda yara ke faman wasanninsu. Rabansa da gidan Hajja tun kafin ya yi aure shekaru 5 kenan. Sai yau da Allah ya kawo shi, ya san ba ƙaramar mita Hajja za ta yi masa ba. Tsintar kansa ya yi da ɗan sakin ƙaramin murmushi kafin ya kashe motar ya fito waje. Hannunsa riƙe da ki tare da wayarsa wadda take faman zuba ringin na kiran da Basma take yi masa tun jiya wanda bai samu damar ɗagawa ba. Cikin zafin nama kaɗan ya ƙarasa bakin gate ɗin, lokacin wajen ƙarfe 12:30 ne na rana. Rana ta ɗan soma fitowa, wannan yasa yake ta yamutsa fuskarsa. Kasancewarsa mutum ne mara son zafi ko kaɗan. Azurfar da ke yatsunsa ya saka yake ɗan dukan gate ɗin cikin ɗaga murya Hajja da ke ƙoƙarin fitowa take furta, "Wane mara haƙurin ne zai karya min ƙofar?" Dariya ya ɗan ƙunshe, ya san za a rina. Hajja da mugun son abin duniya, ita komai nata ƙifƙif ne, ba ta son wasa da abin duniya. Har ta ƙaraso ta buɗe masa gate ɗin tana faman mita, shi kuma bai yi magana ba. Tana buɗewa ya yi wani irin sauri ya ɗane ta, yana cusa kansa a saman wuyanta yana furta, "I miss you, Hajjata." Tura shi ta yi tare da cewa, "Da Allah sakar ni, gososo da kai zaka ɓalla min ƙashi. Dan ma ƙashin ba na rainon madara ba ne, ya sha jar dawar da ya horu." Taɓe baki yayi tare da langwabar da kansa gefe, yayi kalar abin tausayi tare da ce mata, "Haba Hajja, duk duniya idan kika cire su Ammi, wa nake da shi idan ba ke ba? Wa zai rungume ni ya shafi kaina na ji daɗi idan ba ke ba? Amma shine zaki yi min haka?" Ya faɗa tamkar ba Aliyu muskilin da magana ke masa wahala ba. Ta ce, "Da Allah gafara can, a da dai kake min wannan soyayyar, amma banda yanzu da mace tafi maka kowa. Ai yanzu tunda kana da Batsama, ai kana da kowa." Ta faɗa tare da wucewa cikin falonta tana jan mita. Wai Batsama, ya maimaita sunan Basma wanda Hajji ta sauya ya koma wani daban, ya kuwa kwashe da dariya wanda bai san ta fito ba. Wai me yasa family ɗinsa suke ɗora laifinsu ga Basma ne, wadda kullum ita burinta ta ga ta kyautata musu, amma su kam kowa ita. Ba sa duba busy da aikinsa ke da shi, sai su ce wai ta hana shi ziyara ko ta hana shi musu abu. Shafa saisayyar sumar da ke kansa ya yi tare da bin Hajja falon. Haɗaɗɗen ƙamshin turaren wuta ya shaƙa wanda Salame ta yi aikin gyara falon da shi, zama ya yi a saman three-seater yana faman limshe idanu. Faɗi yake, "Wash, Hajji, a kawo min ruwa, ko breakfast ban yi ba wallahi." Ya faɗa yana mai ɗora dogayen ƙafafuwansa a saman kujerar, ya riƙe wayarsa yana mai duba tarin kiran da Basma ta bar masa daga jiya zuwa yau, banda messages rututu, wanda duk ana lafiya bai ɗauki kiranta ba. Layinta ya shiga kira yana mai kwantar da kansa a saman three-seater ɗin da yake kai. Ringing ɗaya ta ɗauka tana mai sauke ajiyar zuciya mai mugun ƙarfi. Sallama ta yi tare da faɗin, "Barka da rana." Saboda ta riga da ta san halinsa, baya son a fara yi masa magana da hello, ya fi son sallama a tsarinsa. Ya ce, "Lafiya lau baby, ya gida?" Murya can ƙasa ta ce, "Sweet man, lafiya? Tun jiya ina kiran ka user busy, amma kuma baka kira ni ba." Kamar ba zai yi magana ba sai ya ce mata, "Mun yi waya da Amina, shine kuma bacci ya ɗauke ni, ɗazu kuma ina kotu, bayan na fito na taho gidan Hajja." Ya ƙarasa maganar murya cikin sanyi. "Ban ji ba, gidan Hajja kace fa, kenan ba za ka shigo a yau ba?" Ta faɗa muryarta a rarrabe da alamun maganar ta ɗan soke ta. Ya ce, "Ban gane baki ji ba, ina ce da Hausa na yi maganar ko?" Ya jefa mata tambayar, da sauri ta waske sanin da wa take waya tare da cewa, "Cewa na yi ka gaida Hajja, yau za ka shigo ne na yi maka girki?" A ransa ya furta kamar ta iya, amma a fili sai cewa yayi, "Ni ma ina son hakan, sai dai na gaya miki na je wajen Hajja, kin ga rabona da ita tun kafin mu yi aure. Idan har na gama da wuri zan iya shigowa, idan ban gama da gidanta da wuri ba gaskiya sai gobe, saboda tafiyar mota na yau, kin sani ko?" Shiru ta yi, amma a ranta tana tsinewa Ammi dan ita ce ta sanya ya je gidan magananniyar kakarsa wadda san ba ta ƙaunar ya raɓi kowa, amma a fili sai cewa ta yi, "Allah sarki Hajiya Hajja, tsohuwa mai ran ƙarfe. Inda ka gaya min za ka je ai da na ba da saƙo an kai mata, amma please ka gaishe min da ita da kyau kaji." Murmushi ya yi yana mai kallon saitin Hajja da ta kawo masa ruwa ta dire masa a gabansa, tana zaune ta zuba masa ido kamar ma hararsa take yi.
Ya ce, "To ko na bata ku gaisa ne? Ai ga ta can a zaune." Ya faɗa tare da miƙa wa Hajja wayar yana cewa, "Amsa, ga kishiyarki." Kamar Basma za ta yi kuka, ta fara aro yadda za ta yi ta gaisar da Hajja ɗin. Tun ma kafin ta yi magana Hajja ta soma cewa, "A'a, giwar mata, ba kya bora, barka da rana, a ci a yi kashi ba jini bare cibi." Shiru Basma ta yi ba tare ta ce komai ba, shi ko murmushi yake yi dan bai kawo magana Hajja take faɗa wa Basma ba. A daddafa suka gaisa, Basma ta yi saurin katse wayar tana auna maganganun Hajja masu cike da harshen damo. Shi ko watsar da wayar yayi a gefe tare da sauka ƙasa, ya miƙe ƙafafu yana mai ɓalla murfin gorar ruwan da ta aje masa. Yayi bismillah ya kafa baki ya shanye, sai da ya shanye tas sannan ya aje ta a gefe yana hamdala. Har ɗan tuwon shinkafa miyar shuwaka wadda ta ji tantakwashi, sai kunun aya da ya ji kayan ƙamshi Hajja ta tura masa gabansa, da kansa ya buɗe flask ɗin yana zubawa. Amma fa duk hankalinsa yana kan abincin wanda ya yi misin girki mai daɗi don Basma bata iya wani abinci ba. A da wajen Ammi yake zuwa ya ci, daga baya ta hana shi, dole suka koma siya a wajen saida abinci, idan ko ita ta yi baya ciwuwa. Ya ce ta je ta koyo girki ta yi biris. Tankwashe kafafu ya yi bayan ya wanke hannunsa a tasar wanke hannu, ya yi bismillah ya soma kai lomar tuwon bakinsa. Bai samu zarafin bawa Hajja amsar tambayoyin da take masa ba akan sa Ammi da 'yan uwansa sai da ya cinye malmala guda. Saboda ba shi ta cin abinci sosai, kowannen ma dan yana jin yunwa ne. Sannan ya wanke hannunsa ya tashi da kansa ya kai kayan kicin ya kuma tattare wajen. Bai tsaya ba, tsakar gida ya fita ya ɗauro alwala ya fice masallaci. Wanda ita ma Hajja a lokacin ne ta miƙe ta shiga ɗaki don gabatar ta sallar. Har ta idar ta fito falo ta zauna, bai dawo ba wajen awa 2 da fitarsa sannan ya shigo gidan. Lokacin ya cire 'yar saman sut ɗin da ke jikinsa ya bar farar kawai, ya cilla ta a mota, hannunsa riƙe da ki ya shigo gidan. Sallama ya yi, Hajja ta amsa ta ce, "Kai ko Baffa, a ina ka zauna har na kammala idar da sallar tawa baka shigo ba?" Shafa kansa yi tare da komawa ya zauna ya ce, "Na ɗan zaga gari ne kawai. Kin san ban son zaman kaɗaici ne." Harara ta galla masa tare da cewa, "Ai ni ba mutum bace ko?" Murmushi ya sanya yana mai danna cikin wayarsa ba tare da ya tanka mata ba. Juyi Ummu ta yi wadda bata san ma wainar da su Hajja suke toyawa ba saboda baccin da ta farka daga shi a yanzu. Fari take, "Wash, Hajja, bayana zai karye." Da wani irin sauri Aliyu ya dubi saitin da ya ji muryar macen wadda bai san ko wace ce ba saboda bayan da ta bashi, kuma kwata-kwata bai san da mutum a falon ba saboda rashin lura da hakan. Cikin kiɗima Hajja ta yi wajen Ummu tare da zama a gefenta. "Tashi Ummi na ga wajen, tun ɗazu kike furta ƙugunki da bayanki, idan babu dama sai Baffa ya kai ki wajen masu gyara a duba miki ko?" Ta faɗa wa Ummu wadda take ƙoƙarin yunƙurawa ta tashi daga kwanciyar da ta yi. To sai dai me, juyawar da za ta yi don ta dafa Hajja ta miƙe, idanunta ya shiga cikin nasa. Lumshe kyawawan idanunta ta yi tare da dafe saman ƙirjinta wanda ya tsananta bugawa tamkar zuciyarta za ta faɗo ƙasa. Sake ware idanuwan nata ta yi a kansa wanda ya wani kau da kai tamkar bai taɓa ganinta a cikin duniyarsa ba. Kafe shi ta yi da limsassun idanuwanta tana ci gaba da kallonsa tamkar za ta lashe shi duk da ɗaure fuskar da ya yi tare da cin magani kamar bai taɓa dariya ba. Ita hakan ma da ya yi ba ƙaramin ƙara dilmiya zuciyarta cikin tafkin kogon son shi ya yi ba. "Hajja, ina kika san wannan?" Fitar aman sautin muryarta ne ya bayyana cikin tambayar da take wa Hajja. "Ke ni ba na son kankan ba da shegiyar tambayar ki kamar ta ɗan jarida. Tashi tsaye na ga ina ne ke miki ciwo." Cewar Hajja da ke kallon gorin da ta kunce a gefen haɓar zaninta tana faman garza. Turo baki ta yi gaba cikin shagwabar take wa Hajja idan suna tare gami da cewa, "Ni fa Hajja, bayana da gefen ƙuguna ke faman ciwo, amma ina sanya ruwan zafi zan ji daɗi." Ta faɗa still idanuwanta na kan Aliyu wanda ya yi kamar bai san da halittarta a cikin falon ba. Haushin yin da ya banza da ita bai nuna ya santa a wajen ba, ya sa ta miƙe da ƙarfin da yi mata saura ta yi hanyar ɗakin Hajja. Sai dai ko taku biyu bata kai ba ƙugunta ya riƙe gam. Da wani irin sauri take ƙoƙarin juyowa, sai dai yadda bayan nata yi mugun kawo damƙa ya sa ta yi wani irin juyi ta zube a jikin Aliyu wanda ya yi suman zaune. Gaba ɗaya baƙon yanayi ne ya saukar mata a jikinta, da sauri take ƙoƙarin tashi ya sanya hannu ya matse ƙugun nata yanda babu wanda zai lura da hakan. Wata irin ƙara ta sanya wadda Hajja ta yi saurin tasowa zuwa gare ta. Ta ce, "Haba Aliyu, kai ko kamar mai zuciyar mutanen farko, zuciya a dake kamar ta rodi. Kana kallo yarinya tana ƙarar azaba amma ka sake ta, ai ka tausaya mata ko?" Hajja ta sanya hannu ta janyo Ummu jikinta, da sauri Ummu ta miƙe tana ɗingisawa ta wuce ɗakin Hajja. Hancin ta shaƙe da ƙamshin mayan turarensa. Tsaki Hajja ta yi mai sauti tare da ƙoƙarin bin bayanta. Shi ko ya sanya hannu ya kamo Hajja ya zaunar da ita a gefensa.
Cikin tattausar murya mai ɗauke da rashin amo ya fara magana da cewa, "Haba Hajja, menene ɗaukar zafi dan Allah, kar mu yi rabuwar haka da ke mana matar, ita ɗin wace ce da za ta shiga tsakanin soyayya ta da ke?" Ya faɗa yana wani janyo numfashinsa da ƙyar. Goge ƙwallar da ke saukar mata ta yi da haɓar zanenta ta ce, "Dole ne na ji babu daɗi idan na ga ana nuna wa Ummi ƙyama. Na fuskanci tun da ka haɗa idanu da ita kake jefa mata kallon ƙyamata, to bari ka ji, Ummi baiwar Allah ce, wallahi idan ka ji labarinta sai ka yi kuka. Fata na don Allah ku rabu lafiya, ba na son daga jini na in ga wani ya nuna mata ƙyama a sanadin halin da ta tsinci kanta a ciki." Hajja ta yi maganar tana mai tashi ta nufi cikin ɗakinta inda Ummu ta shiga, da kallo Aliyu ya bi bayanta yana mamakin wannan cakuɗaɗɗeniyar maganar da Hajja ta yi masa, wadda ko fahimtar mai take nufi bai yi ba. Zaune ta tarar da Ummu ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta tana riskar kuka. Salati Hajja ta ja tare da zama a gefenta. Ta ce, "Bari Salama ta zo ta siyo miki aboniki a shafa miki. Wancan maskilin ba zai je ya siyo miki ba. Sannu kin ji Ummi, ta yaya wai kika bige ne?" Zumburo baki ta yi gaba ta ce, "Ni fa Hajja ba ciwo ba ne na gaya miki. A ina kika san mutumin can da kika hau yi min faɗa? Bari na yi tafiya ta tunda ke ma ɗin da nake jin sanyi a wajenki zaki fara hantara ta." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Da sauri Hajja ta kamo ta ta zaunar da ita a gefenta. Ta hau share hawayen da yake fitowa daga cikin idanuwanta ta ce, "Ba na son in ji kina ƙara faɗan zaki tafi ki bar ni. Ina fatan wannan zuwan da kika yi ya zama shine zamanki na dindindin a wajena. Dama kin gani ɗaya ce, sai mu sha zaman mu, na tabbatar babu wanda zai san kina gidana. Shi kuma wancan mun tashi kika yi Aliko ne fa ɗan wajen ɗiyata Hafsatu da ke aure a Abuja, wanda yake baki alewa idan kina kuka, kin tuna shi lokacin da ya zo wani ƙarshen karatu nan garin a Jami'ar Bayero har ya zauna a gidan nan?" Hajja ta faɗa mata cikin sigar murmushi, ɗan jim ta yi sannan ta ware idanu kamar yadda hakan ya zama al'ada a cikin rayuwarta. Ta ce, "La Hajja, yaya Baffa daman shi ne, amma ya nuna kamar bai san ni ba." Ta faɗa tana zubo da wani hawayen. "Ai ba zai nuna ba, kin san har yau halinsa yana nan na muskilanci, ko da ma can da yake baki alewar, ai wai kukanki ne baya so." Hajja ta faɗa hakan tana dariya. "Amma ya jima da barin nan, tun fa ina yawo ba riga." Ta faɗa tana ƙunshe dariyarta tuno da ta yi lokacin ƙuruciya. Ta ce, "A'a, ya zo gab da bikinsa shekara 5 lokacin ba kya gida, shi yasa baki sani ba. Mace ce ya haɗu da ita shu'uma mara mutunci. Ta ƙarfin tsiya ta raba shi da kowa, hatta uwarsa sai ya jima bai leƙa ta ba." Hajja ta faɗa cike da tarin damuwa a cikin ranta. Nan da nan gaban Ummul Khairi ya ba da wani sauti. Cikin rawar murya ta furta, "Hajja, yana da mata kuma har ta haihu kila ko?" Ta faɗa tana mai ƙoƙarin danne tsinin mashin kishin da ya taso mata. "Yana da mata amma bata haihu ba, sai faman zaga ƙasashe suke yi. Mu kuma muna nan muna fatan kar ma ta haihun, don irin su matarsa ba a fatan haɗa zuri'a da su, domin iri ne na rashin imani. Duk wanda zai raba soyayyar ɗa da mahaifi ai ba shi da imani." Fakar idanun Hajja ta yi ta goge hawayenta da sauri kuma ta miƙe ta yi cikin banɗakin da ke ɗakin. Danne kukan da ke neman tona mata asiri ta yi tare da wanko fuskarta. A ranta tana ayyana shi kenan ya yi mata nisa. Don ita a duniya tana tsoron kishiya, musamman irin matarsa da Hajja ta gama faɗin halinta. A daddafa ta dafo bango ta fito, da kallo Hajja ta bi ta kafin ta tashi ta fita. Minti kaɗan ta kuma dawowa ta ce, "Ummi, zo Aliko ya kai ki wajen masu gyara a duba ki. Dare ake ji." Tana gama gaya mata hakan ta koma falo wajensa. Wanda ya ji wannan haɗasin da Hajja ta yi tamkar ta ɗaura masa dala da goron dutse ne a kansa. Dan dai kawai baya son ta yi ɓacin rai ne, don haka sai ya miƙe tare ɗaukar kiɗin motarsa ya fice. Umma kamar wadda aka shuka haka ta tsaya tana auna maganganun Hajja kafin ta gyara hijabinta ta bi bayan Hajja zuwa falon. Kibishi baya son jira dan yana waje. Babu yanda za ta yi haka ta bi umarnin Hajja ta bi bayansa. Sai da ta kare fuskarta da hijabi gudun kar wani a yaran gidansu ya ganta ya je ya kai wa babansa rahoto. Sannan ta nufi motar, gaban motar ta buɗe ta shiga kusa da shi ta zauna. Bai ko bari ta ƙarasa rufe motar ba ya ja motar a guje ya bar layin a hankali. Ta daidaita zamanta tana mai tsirawa hanya idanu. Tafiya suke kamar ta kurame domin kaf cikinsu babu wanda ya yi magana, sai dai kowanne a cikin zuciyarsa akwai wani abin da yake sakawa. Ajiyar zuciya Barista Aliyu Dukko ya sauke, wanda sautin fitarta har cikin kunnen Ummul Khairi da ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da dogayen yatsun hannunta. Kafin ya ƙara gyara daidaiton fuskarsa wadda take tamke kamar ko da yaushe ba kasafai yake fara'a ba. Cikin cool voice ya furta, "Kin matsa sai lalle mun keɓe shine zaki yi wa kanki sharrin ƙugun ki na ciwo ko? To babu ruwa na, asibiti zan kai ki. Idan ya so su fama inda bai taɓu ba ma sakarar banza kawai."
Yayi maganar tamkar ba shi ba, gaba ɗaya hankalinsa da idanunsa suna kan kwalta, ya mayar da su akan tuƙin da yake yi. Ɗan tura baki ta yi cike da salon shagwaba mai jan hankali, tare da bin hannunsa da ke riƙe da sitiyarin motar da kallo wanda ya cika da wata irin gargasa baƙa siɗik. Ga wata irin jijiya da ta miƙe daga saman damtsansa ta murɗe, irin na ƙarfafan maza masu ji da lafiya tare da yawaita training don inganta lafiyarsu. Murya a can ƙasa kamar wadda aka yi wa dole ta furta, "Ni kan ba ƙarya nake ba, Allah ma ya sani, ba kai ne ka je min ciwo ba," ta faɗa tana wani tura baki gaba tare da juya masa ƙeya. Wani irin fiddo idanu ya yi waje kamar ya ga abin ban mamaki, wanda hakan ya ƙara wa fuskarsa wani irin sahihin kyawu mai tafiya da ruhin mutum. Tsintar kansa yayi da cewa, "La la la la, ba na son sharri, yaushe na ji miki ciwo, ji min yarinya mana." Ya faɗa yana wani irin ɗaga girarsa guda, wanda hakan tun usuli dama al'adar rayuwarsa ce. Hannu ta sanya tana murza idanuwanta kamar irin na ƙananan yara idan za su yi rigima. Kwaɓe fuska ta yi tare da zuba masa dukkan idanuwanta tana kallonsa, babu ko ƙiftawa, cike da wata irin sahihiyar ƙaunarsa wadda Allah ya ɗauka ya dasa mata. Ta ce, "Jiya fa a ɗakinka na hotel." Ya ji saukar siririyar muryarta a cikin kunnensa. Ɗan rintse idanuwansa ya yi cike da ɗan zafin rai kaɗan, ya juyo gare ta ya ce, "Dalla rufe min wawan bakinki a nan, baki ji kunyar abin da kika faɗa ba? Yarinyar arziki ai ba za ta je hotel ba. Me kika je yi ma can ɗin tukunna? Dan ba wannan ne kaɗai ganina da ke ba." Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Karuwanci mana, kamar yadda ka faɗa min shine ya kai ni can ɗin." Ta ba shi amsa ranta na mata suyar tunowa da zafafan kalaman da ya gaya mata masu kama da saukar dalma a cikin ƙahon zuciyarta. Shiru ya yi mata tamkar ba da mutum take magana ba, kuma tun daga nan bai ƙara cewa komai ba. Sai dai yana da tarin tambayoyi a kanta a wajen Hajja. Huci mai zafi ya fesar tare da karya kwanar, ya ɗauki hanyar Rijiyar Zaki. Lokacin da ya zo Kano ya yi wani kwas a BUK, ya san garin sosai. Hakan ya sa bai sha wahalar ƙarasawa bakin wani clinic ba wanda yake a nan Rijiyar Zaki ɗin. Fakin ya daidaita tare da kashe motar, ya buɗe murfin motar ya fita ba tare da ya mata magana ba. Ganin haka ya sanya ta miƙa hannu ta buɗe side ɗinta, ita ma ta fito tana ɗan yamutsa fuskar ta kaɗan. Hannunta ɗaya yana daidai inda ke mata zafin, ta riƙe wajen tana ɗan daddannawa kaɗan-kaɗan. Ganin yana tafiya ciki ya sanya ta bi shi da sauri ta cin masa, wanda suka jera tare. Sai ka rantse ango ne da amaryarsa suka zo ganin likita. Aka suka ƙarasa cikin reception ɗin. Saman kujera ta zauna, shi kuma ya ƙarasa wajen masu ba da kati. Maganganu suka yi kaɗan ya kuma dawa wajenta, hannu zube a cikin aljihu, murya a daƙile ce, "Tashi mu je." Da ƙyar ta ji abin da ya faɗa ɗin saboda yadda ya yi amfani da ƙaramin sauti wajen fitar da maganar. Miƙewa ta yi ta bi shi zuwa wajen masu ba da kati. Matar ce ta dube ta tare da cewa, "Ƙanwata, yaya sunanki da na mahaifinki?" Tana wasa da hannunta kanta a sunkuye ta ce, "Ummul Kairi Abubakar." Rubutu matar ta yi akan farar takarda sannan ta miƙo wa Aliyu. "Za ka je can ka biya kuɗin ganin likita, sannan ka kawo mana shaidar biyan kuɗin." Shafa kansa ya yi tare da jan tsaki mara sauti, cike da takaicinta ya bar wajen. Rai a ɓace ya biya kuɗin, wanda shi ba biyan kuɗin ne ya ɓata masa rai ba, wannan zarir ta sanya shi ta ɓata masa lokaci ita ce ta sa ya ji ransa ya ɓaci. Haka ya dawo har lokacin tana tsaye tana kuma lura da yadda yake faman ciccin magani. Takardar shaidar biyan kuɗin ya bawa matar, ta shiga ɗakin system sannan ta sanya hannu, kana ta miƙo masa tare da nuna masa step ɗin bene, ta bashi kwatancen ofis ɗin likita. A hankali Ummu ta ɗan matso shi, hannu na karkarwa take ƙoƙarin amsar takardar hannun nasa. "Ka je ka zauna, bara na je wajen likitan, na ga kamar ranka a ɓace yake," ta faɗa cikin kalar tausayi. Wani kallo ya watsa mata tare da raɓe ta ya wuce abinsa. Ta bi bayansa da kallo yanda yake tafiya cike da kuzarinsa. Bin bayansa ta yi sannan a hankali har zuwa saman benen da yake komai akwai a rubuce. Hakan ya sanya bai wani sha wahalar gane ofis ɗin ba. Jan handle ɗin ƙofar ofis ɗin ya yi tare da turawa ya shiga da sallama a labbansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.